Da'awa kai ba mai da duk musulmi mai da'awa ne. Ya kamata ana nuna wa mutane makarimul akhlaqi, musamman a ce wannan masallacin namu duk wanda ya shigo ya zo ya kamata a nuna masa kyawawan halaye, iya mu'amala. Tun ya zo da zuciya, in an taɓa shi tasowa mutane, in an taɓa shi tasowa mutane, daga baya ya koma ya laƙwas, shi ma ya sage da mutane. To amma ba zai zama 'yan ciki su ne masu gautsi ba. La. Wala yuradu li atba'ihi an yakunu mutaballidi al-ihsas. Bai nufin mabiyansa su zama irin balidai masu ainihin mummunan tunani, thiqalun nufusi, masu wahalan zama. Walakinnaha rayuwar annabi mush'iratun, tana jiyar da mutum fil waqti nafsihi bi dawabita wa hududul mizahi. Wa min a'zami ma yanbaghi tanbiha alaihi, daga abun da ya wajaba mu faɗakar da shi akan dai wannan ba'an fil mizahi, at-tafawwuhu bi kalimatin badhi'a, kada a dinga munanan kalmomi. Kaga ainihin kila ala sabil misali wa'annan su ce ku jama'a ku ainihin barayi ne. Me ya kawo maganan barayi? Ku kan to ai ku jama'a ku mazinata ne. Me ya kawo irin wannan kalmomi? Wannan kalmomi ba su da kyau. In ka ji mutum ya fara ce maka haka, ce to shikenan na gane, ina daina wasa da kai. Me na kiran wa'annan? Ai wannan kalmomi ba su da kyau. Ce dandanan mutum ce maka kai ɓarawo ne, ko kuma ce maka mutum ce maka ai ku mazinata ne. Wannan ba wasa. Kalimatun badhi'a sayyi'a yuridu sahibaha, shi kuma mai ita ɗin nan in ka je ka dawo yana so ne idhaqul qaumi biha. Idhaqu ba idhaqu ba ko idhaqu kafun ne, idhaqul qaumi biha, sanya mutane dariya. Fa hadhihi yanbaghi al-hadru minha, irin waɗannan munanan kalmomi ya kamata a yi hattara da su. Wal inkaru ala qa'iliha, mai su ma a nuna masa abun bai da kyau. Wa tazkiruhu bi qaulin nabi, da tunatar da shi kada kamanta annabi ma na cewa innal abda yatakallamu bil kalima, mutum kan furta kalma ma ya tabayyanu fihi, ba zai farga ba abin da yake ma'ana bai yi tunani ba, yani ya tafakkar fi annaha khairun amla, shin maganan nan alheri za ta kawo mutum ko sharri za ta je wa mutum, bai yi tunani ba, ya zallu biha ilan nar, ya zame ya halaka da wannan kalmar. Isa ke cewa wuta tana dab da mutum kamar hancin takalminsa, akasin ma haka aljanna abadu wutan kenan ma bainal mashriq wal maghrib. Wayan bagi ya dace kazalika Allah yazida al mazah, kada ba'a ta wuce an haddi iyaka, wa yanqalibu ila diddi, daga ba'a a koma faɗa. Dole ta juye tunda a cikin ba'an an waye gari ana watsi da kalmomi. Wa Allah ya tajawaza al-qawlul haqqa, kada magana ta wuce gaskiya ila al-qawlil munkari, aw yatajawazu al-lisan, ko harshe ya tsallake kathiran ila baqiyatil jawari, har abun ya koma ga gababuwa da sauran ma dai ayyuka. Fadhalika kullihi mudu'atul litanafuri, wannan duka sukan janyo rashin haɗin kai, gudun juna, gaba da juna, wal bagada. Wa jalibul lil hazzazati, yakan janyo arabu a ci gaba da haƙin juna, hazzazati yankewa shine wal qati'a bainal akhilla, tsakanin masoya. Allah ta'ala ka taimake mu mu iya harshen mu. Ayoyi hadisai suna da yawa akan wannan. Illa wannan ba wani abu ne faɗakarwa akan domin wannan magana da junan nan shine danƙon zumuncin da zai dinga haɗa mutane. Kullum za ka ga kana son ɗan uwanka kamar yadda kake son kanka, shi ma can yana son ka yadda yake son kanshi, sai a ji daɗin tafiya. Muddin babu fahimtar juna, babu ainihin son juna, in dai ana zaune wannan na haɗe da wannan yana jiran ya je gefen kuskure ya tura shi ciki, wannan ma yana son ya tura ɗan uwansa a cikin kuskure, wannan ya gane, wannan ya gane, yaushe za a haɗu? Gaskiya ƴan Ku tuba daga irin wannan nau'in, me zan kira shi ne, mugunta ce ko wauta ce? A ce ɗan uwanka shine abokin faɗanka. Wannan ai wauta ce. Ɗan uwanka naka naka ne. Dole ka san yadda za ka yi ta kalmomi ka iya bakinka inda zai daina jin abin da kake yi ɗin nan babu daɗi. Allah ka shirye mu. الحمد لله ذي الفضل والإحسان، يمن على من يشاء بهدايته للإيمان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المؤمنون، ومن حصائد الألسنة السخرية والاستهزاء، وتلك قاسمة الظهر مثيرة الأحقاد ومدعاة للمخيلة والاحتقار. وما يدريك أيها المستهزئ متأملا في كتاب الله ومستمعا إلى توجيه الله وهو يقول: يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن. فإذا كنت أقل ممن استهزأت به، أفلا يكفيك التأمل في عيوب نفسك وإصلاحها قبل انتقاد الآخرين والاستهزاء بهم؟ وإن كنت خيرا فما ذاك صنيع الشاكرين، ولست بآمن أن يسلخك الله ما أعطاك ويمنح غيرك ما كان بك من نعمة. فاشكر الله على النعماء وإياك والسخرية والاستهزاء، وتفطن دائما وأبدا لحديث الرسول صلى الله عليه وسلم: المسلم لا أخو المسلم، لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره. التقوى ها هنا. ويشير إلى صدره ثلاث مرات: بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. قال الإمام النووي رحمه الله: ما أعظم نفع هذا الحديث وأكثر فوائده لمن تدبره. ولا يفوتك أخي المسلم أن الاستهزاء ربما كان بكلمة أو نظرة أو محاكاة أو إشارة أو إيماء، والأصل في ذلك كله ما يجول في القلب. فطهر قلبك من احتقار المسلمين والتقليل من شأنهم، وإياك والعجب بنفسك فإن العجب مهلكة. وجاهد نفسك على فعل الخير ودفع الشر ما أمكنك ذلك. إخوة الإسلام، ومن حصائد الألسنة الوعد الكاذب، إذ اللسان سباق إلى الوعد والتنفس، ربما لا تسمح بالوفاء، فيصير الوعد خلفا، ولك من أمارات النفاق، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: ثلاث من كن فيه فهو منافق، وإن صام وصلى وزعم أنه مسلم. إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان. وما أكثر ما يتسامح بعض الناس بالوعود ويخلفون الميعاد دون عذر شرعي يخولهم بذلك، وتلك آفة، بل مرض خليق بالمسلم أن يعالج نفسه عن الوقوع فيه، وهو مدعاة للضياع الحقوق أحيانا ولضياء الأوقات على الآخرين أحيانا أخرى، وموجب للسخط والبغضاء في أحيان ثالثة. وهل علمت أيها المسلم أن الوفاء بالعقود من صفات المؤمنين؟ والله تعالى يقول: يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. وهل علمت أن الوفاء بالوعد كرم ومروءة، وأن الخلف في المواعيد بخل بالجاه أو بالمال أو بالوقت، وكلها مذمومة، وهو استخفاف بالآخرين لا مبرر له. وإليك نموذج من الوفاء لو لم تستطع الكرماء الوفاء به إلا على فراش الموت لفعلوا. فهذا عبد الله بن عمر رضي الله عنهما حين حضره الوفاة قال: إنه كان خطب إلي ابنتي رجل من قريش، وقد كان مني إليه شبه الوعد، فوالله لا ألقى الله بثلث النفاق، أشهدكم أني قد زوجته ابنتي. إخوة الإيمان، وثمة آفة من آفات اللسان ينبغي التنبيه تنبه لها، ألا وهي كثر المدح في الوجه، كثر المدح في الوجه، وهي مهلكة للمادح والممدوح، خاصة إذا كان الممدوح أقل مما امتدح به. أما المادح فهي تفضي به إلى الكذب. وقد قال خالد بن الوليد المعدان رحمه الله: من مدح إماما أو أحدا بما ليس فيه على رؤوس الأشهاد بعثه الله يوم القيامة يتأثر بلسانه. الإحياء. وقد يفضي به المدح الكاذب إلى الرياء، فإنه بالمدح مظهر للحب، وقد لا يكون معتقدا لكل ما يقوله، فيصير بذلك مرائيا منافقا، إلا أن يكون لذلك ضرورة أو مقصد شرعي طيب، فتلك تقدر بقدرها. والمدح الكاذب له أثره السيء على الممدوح، فقد يؤدي به إلى الكبر والعجب، وقد يقعد به عن العمل والتشمير في الجد. ولذلك قال عليه الصلاة والسلام لرجل مدح رجلا عنده، قال: ويحك، قطعت عنق صاحبك، لو سمعها ما أفلح. وفي لفظ: ويلك، قطعت عنق صاحبك. من كان منكم مادحا أخاه لا محالة فليقل: أحسب فلانا والله حسيبه، ولا أزكي على الله أحدا، أحسبه كذا وكذا، إن كان يعلم ذلك منه. ولما في المدح من آفات، قال أبو حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه: المدح هو الذب، وذلك لأن الممدوح هو الذي يفتر عن العمل، والمدح يوجب الفتور، أو لأن المدح يورث العجب والكبر، وهما مهلكان كالذبح، فلذا شبهه به. ومن هنا قال عليه الصلاة والسلام: إذا رأيتم المداحين فاحثوا في وجوههم التراب. A taƙaice, a gurgujen abin da ya gabata ƙarashin wancan ne. Bayan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ‘yan uwa mumin, da salati ga annabi, ‘yan uwa mumini, daga cikin girbe-girben harasa akwai izgilanci, istihza'i, a raina mutum, a wulaƙanta shi, in ma da magana ko ana kwaikwayon maganarsa ko ana kwaikwayon irin wani motsinsa. Watilka qasimatu zahri, wannan shine zunubi mai karya ƙashin baya. Mutum kan karye bai sani ba.
Musiratul aqadi, irin wannan na tado da gaba ko haƙo. Wa mudu'atun lil makhyalati wal ihtiqar. Wannan yana ja mutum girman kai da raina mutane. Wa ma yudrika, kai me isa ba ka sani ba, ayyuhal mustahzi'u? Me isa muta'ammilan ba za ka yi tadabburi ba fi kitabillah? Wa mustami'an, ka saurari wannan aya wanda Allah ta'ala yake wajabta tadabburi tujihillah. Wa huwa yaqulu ya ayyuhal ladina amanu la yaskar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum. Ya ma'abota imani, kada wasu mutane su raina wasu mutane, ya yiwu masu yin rainin nan koma baya ne. Wanda ake rainawan su ne suka fi a wurin Allah. Kada wata mace daga cikin mata ta raina wata, asa an yakunna khairan min hunna, wannan da ake wulaƙanta kila masu suka fi albarka duniya da lahira. Fa'iza kunta, idan misalin ka kasance aƙalla baka kai wanda kake ɓatawan ba, mimman istahza'ata bihi, afala yakfika, bai ishe ka ba, at-ta'ammulu fi uyubi nafsika, ka duba na ƙasan kanka. Kun yi haka da ranka ta kasa cikawa, ka yi alƙawari Allah ka kasa cikawa, ka kasa cikawa, ainihin kai ne kuma har yau da ɓata wani. Wa islahiha, ka gyara ranka qabla intiqadil akharina, kafin ka ci gyaran wasu. Kun san yanzu muna cikin wani zamani, yara ƙanana ne za ka sun zauna su ɓata wannan, su gyara wannan, su ɗaga littafin wannan, su yi fata-fata da shi. Malam wane ɗan bidi'a ne, wane ɗan kaza ne, wane ɗan kaza ne, to ku kuma fa. Yayi wa'annan ɗin da kake musu izgilanci sun fi ka wurin Allah. Ba mu ca sun fi ka kai tsaye, saboda irin wa'annan maganganu har fa su Maliku ba su wuce ba. Malik daga yaro ya zauna ya fata-fata da shi. Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbalin kansa, sai a ɗaga mai Fathul Bari ta ɗan bidiya ne. Fathul Bari wanda sharhin ba ce ɗan bidiya ne, ɗan kaza ne. Wannan abu ana kallon wannan abu yana guda kuma har a ɗakunan Allah ba sa jin kunya Allah, ba su tsoron manzon, ba su jin nauyin manzon Allah, su shiga cikin masallaci su dinga caccaɓa irin waɗannan maganganu. Wannan ba karantarwa annabi ce ba. Bin mutane da wulaƙanta, sannan wanda suka mutu ba. Bar wanda yake raye, shi in ya ga dama ya bakka, in ya ga dama ya ɗauki mataki da zai iya ɗauka a kanka. Mafi muni ya bakka da Allah. To amma ba ma son a bakka da Allah, so muke ka gyara. Amma wannan ba hanya ce ba, kuma a yi wa waɗannan yara nasiha akan haka. Tun da menene yadda suke sakin baki, in sauran kowa ce zai saki bakin su ba su yi da daɗi ba. Inda duk suke ji suna takama da shi, to akwai mai jin ninkin abin da suke takama da shi. To wannan cin gyaran wasu, yi musu izgilanci, ai wani bai iya larabci ba, wani bai iya nahawu ba, wani bai da balaga, wani bai da hadisi, wani bai san hadisi ba, wani bai san kaza ba. Masha Allah, to ai kai ka sani, me isa baka zauna kana karantar da jama'a ba har su gane su dawo wurinka? Wal istihza'u bihim, da yi musu izgilanci. Mutum zai zauna zai bi ka sallah ba, in yi gama sallah zai koma ce baka iya kira'a ba, sallar ka ba ta yi ba, ka sauka daga limanci, a sa wani ko a sa ka. In an je naka ya fi na kowa muni, da za a zube ban ƙwarya. Wa in kunta khairan, in ko kafi shi, ka ɗauka kafi shi da gaske ne, fa ma za ka sani ushakirina. Wannan ba shi ne mu'amalar mutanen kirki ba. Ɓata wani bai daga cikin haka. Walasta bi amanu, baka da tabbas kuɗi kake da shi, ilimi kake da shi, an yaslahaka Allahu ma a'taka, Allah ya zare ma abin da ya baka. An fi ganin attajiri nawa ya tsiyace, mai mulki nawa ya sauka daga mulkin ya tsiyace, to hatta ilimi.
Za ga mutum na da ilimi ana yayinsa a waye gari ko kallon shi ba yi. In ma ya rufe ido ya zo zai ɗauki lasifika ya magana, sai ka ji yara kan suna ce, "Aje mana lasifika, munafiki. Aje lasifika, ai ƙaramin murya." Ka ji ana ƙarya ne. Mutunci ya zube. Kamata dinu tuda. Yadda kake wa mutane za fa a yi maka haka ko ba a yi maka haka a duniya ba, za a je can. Mutane sun zuba ma ido. Wa yamnahu gairaka, ya ɗauka ya ba wani kama kana bika min ni'ima. Ni'iman siffan mai ilimi, siffan mai dukiya, mai godiya ga Allah shine fashkurillaha ala na'ama. Ka gode wa Allah ni'iman da Allah ya maka, ba ka ci mutuncin mutane da ita ba. Wa iyyaka was-sukhriyya wal istihza, hattara da izgilanci. Wa tafattan da'iman wa abadan, ka zauna cikin tunani tutur, musamman ga wannan hadisi na Annabi: al-muslimu akhul muslim. Ka san ko dan uwa ba yadda za a ci mutuncin dan uwan shi. La yadhlimuhu, bai cutar da shi, wala yakdhuluhu, bai barinsa inda za a cutar da shi. Wala yahqiruhu, bai wulaƙanta shi. Ka san ko ba zai bari a wulaƙanta shi ba. Attaqwa hahuna, tsoron Allah a zuci yake. Wa yushiru ila sadrihi thalatha marratin bihasabi imri'in min ash-sharri. Sharri ya kai sharri ga mutum an yi haƙira akahul muslim, ya ci mutuncin, ya raina ɗan uwansa musulmi, ballantana kuma ya raina malaminsa. Ɗan uwanka musulmi an ce kakka wulaƙanta shi, to yaya malaminka? Shi ya ɗaura maka ɗan ba, in ji Bahaushe. Yan yanzu suke ce shi ya koya maka alifun ba'u, shi kuwa shi zaka ci mutunci. Wannan sharri ya kai sharri ga wanda ya aikata wannan, ɗan uwansa musulmi ce mutuncinsa, ya raina shi, ya ɗauke shi ba komai ba. Duk inda ya tashi buga misali sai dai buga misali da malaminsa ko kuma wani mutum na duniya. Kullul muslim, ba a keɓe ba, dukkan musulmi alal haramun damuhu, haramun damuhu alal muslim, jininsa ya halatta ga musulmi, ya haramta kai ga musulmi, afwan. Haramun ne musulmi ya kashe musulmi. Duk inda aka zuga ka, ba hauka kake ba. Ya kamata tunani ya zo wa mutane. A ce ainihin na binni ba zai fita ƙauye ba, na ƙauye ba zai shigo binni ba. Anye wannan hanya za ta kai mutane ƙarshe. Wannan abu haɗawa aka yi, so ake a ƙara da mu. Ya kamata ku gane junanku, 'yan ƙauye ba ku da 'yan uwa sai 'yan binni, 'yan binni ba ku da 'yan uwa sai 'yan ƙauye. Dole manyan ku su tsaya su yi tunani, su kai maganan hankalinsu nesa, su gyara 'ya'yayensu. Wa maluhu, dukiyarsa ta haramta, wa irduhu, da mutuncinsa, shine mahallin shahid. Irdu mutuncinsa ainihin ba zai raina shi bai masa istihza'i. Qala al-imam an-Nawawi rahimahullah: ma a'azama naf'i hadha al-hadith, ya girman amfanin wannan hadisi, wa aktharu fawaidihi, da yawan fa'idansa, liman tadabbarahu. Wala yafutuka akil muslim, musulmi kana ba zai kubuce maka ba, kana sane annal istihza'a, shi fa izgilanci, rubbama kana bi kalima, sau da dama akan yi shi da magana. Magana ce za a yi a ci mutuncin mutum. Yanzu ka duba da aka tashi cin mutuncin malaman ƙasan Hausa da sarakunan Hausa, littafi aka yi. Sai aka ɗauko gawa aka aji. Liman da rawani, sarki da rawani. Liman ya fara sallah, gawa na ya ta leko. Sai ga zane an zana da liman da sarki sun fita da gudu. Wannan istihza'i ne ga addini, istihza'i ne da manyan mutane. A ce yau kai ka rasa Abinda za ka koyar da Hausa, ka koyar da duka, sai da cin mutuncin addini, sai da cin mutuncin malaman addini da cin mutuncin sarakunan musulunci. Ko da malaman nan ba sa yin abin da ya dace, sarakunan nan ba sa yin abin da ya dace, ai matsayi ne. In ka ci mutuncin wannan matsayin ka ci mutunci. Wannan tsakaninka da sarki sai ku yi wacce za ku yi, tsakaninka da malami ku yi wacce za ku yi, amma ba da matsayinsa ba. Ta kai wajen raina har karin magana ne yanzu ake ta malam dai ba ta wuce amin. Saboda kan malam ba mutum ba ne ba, shi ne dolon ƙarshe mai koyar da addinin musulunci, shi ne na ƙarshe. Wannan kaɗai ya isa Allah sauka mana da bala'i. Malamin addini shine kuma baya kai ku sake wannan hatta zama jiki, ko ne jahili ko ce jahila ta san wannan. To ana cin mutane mutuncin mutum da kalma. Irin wa'annan misalai ba su da adadi. Aw nazara ko kallo, akwai kallon raini, akwai kallon wulakanci. Aw muhaka ko kuma alabashi ya ce irin yadda yake kallo ma. Aw muhakatin ko a dinga kwaikwayon mutum. Shi isa kake gani ana ce makarantun nan ta baki wani malami ce karatu a tsaye. Ba boko kaɗai ba, da arabiyyar da aka yi ta a tsaye da boko za ka iske ɗaliban su wasu mutunci. Ɗalibi ne yana karatun addini, ba ma maganan boko, kowanne malami da sunansa. Kana gane ɗalibai za su yi albarka? Karatun da suke yi, wannan karatun zai musu albarka ko haddace. Ko haddace aka yi ta da haka. Ka taɓa ganin almajiri ya ga ya yi wa malaminsa suna mummunan suna? Malaminsa na zaure, ko malaminsa na masallaci, ko malaminsa na allo, ya ɗauki shi dinga yin isgilanci da shi, ko ya dinga kwatanta tafiyarsa, ko yana kwatanta musamman a ce yana magana da hanci da hanci, shi ma ya dinga yi saboda kawai cin mutuncin malaminsa. Wannan shine istizai, muhakat, au ishara ko nuni. Yana shigowa kila inda zai shigo a fara magana da hannu. Shi ma da kana kallo za ka ana magana da hannu, ana kallon juna, a yi dariya ƙasa ƙasa. Ko bai ce muku komai ba, tabbas Allah zai saka masa. A kwana a tashi masu haka ko ba za ku yi albarka ba, duniya da lahira. Ba mamaki za ku je aljanna, amma dai kan albarka a duniya, albarka lahira ba za ku same ta ba. Don da ba za a kira wannan rida ba, amma faɗan uwan haka ɗin ne. Ana shiga dinga magana, me yasa iyayenmu da nan an ce wailul likulli humazatin lumaza, ya ce masu yaface da zumɗe. Azaba ta tabbata ga masu zumɗe da yaface. Yanzu kun ka duba zumɗen nan da yafacen nan shine fa za a yi magana da kafaɗa, ana magana da gira, ana magana da ido, ana magana da hannu da leɓa. Yanzu wani abu da yara suka koya, yaro na can bangon, wani na can bangon, sai su yi magana su shirya ko ciniki sai su yi junan su baka sani ba. A gaban ka za su ciniki. In suna son su zage ka za su yi magana, hatta motsin bakinsa in ya motsa ya motsa zai ce maka zai ce. In ya motsa baki motsa baki sai haɗa da hannu. So ya faɗa da kai, ya haɗa da kaza. Wannan fa shine ya face, shine zumɗe. Wailul lahum thumma wailu. Muhaka, istihza'i, aw ishara, aw ima. Wal aslu fi dhalika kullihi ma yajulu fil qalb. Wani abu ne a zuci. Dama labarin zuciya a tambayi fiska. Fatahir qalbaka shawara dan uwa ba ka kalla ka tsarkake zuciyarka. Yasa ka ce tun farko aka fara da maganar tuba. Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Ba mu ne matsala ba, duk inda ka je kai irin wannan abu, Allah na ganin ka kuma ya ganka ya ji ka, an ɗauka. Min ka tsarkake zuciyarka min ihtiqaril muslimina, daga raina musulmai, uwa uba raina malamai.
Wata qalilu min sha'nihi, da rage darajar su, ɗaukar su ba komai ba. Wa iyyaka wal ujubu, hattara da jiji da kai. Jiji da kai shine mutum ya dinga tinƙaho da abin da yake da shi, in ma ina da shi. Yau da mutum zai dinga fasa kai da abin da ba shi da shi, wannan sai ji gururi kenan. To kuma ma da dama gururi ne, ba ma abun ake da shi ba, mai abun ma shine wanda ya yi ujubu bi nafsika, fa innal ujuba muhlikatu. Wajahid nafsika, kai faɗa da ranka, ala fi'il alkhairi, ka ai sa ta aikata aikin alkhairi, wa daf'i sharri ma amkana kadhalika. Wannan dole ne abin da malamai suke ta bayani, irin Muktasar Minhajul Qasidina, irin su Amalul Qulubi, ka tsaya ka san yadda zaka yi da ranka kafin ka je lahira. Ka yi mata, ku yi sharaɗi da ita, ka sa muraƙaba, ka ga cewar abin da kuka yi ɗin nan tana cikawa, tana saɓawa ka ƙirga, kana ƙirgawa ka kai martaban mu'aqaba, ka yi mata ladabi akan ta aikata kaza. Hala bashi na shida, in ka gyaru gaba ɗaya ta inda za ka hau martabar mujahada. Wannan kuma za ka je ka samu kayanka inda za ka same su, inda aka yi maka bayanin su dalla dalla inda za ka bi. Ba sunna ba ne ba wa'annan, ba mustahabi ba, dole ne a rayuwarka kai haka. Ikhwatul Islam, wa min hasa'idil alsinati, daga girbe-girben rayuka, alwa'dul kadhib, alƙawalin ƙarya. Ai da baki ake alƙawari. Yanzu nan mutum ya ce maka ba komai, an yi kaza, za a yi maka kaza. Yanzu mutum zai mutu, kaga abokai, wannan ya zo, insha Allah na ɗauki nauyin gidan nan nan da lokaci kaza. Wannan ya taso ya ce ‘ya'yansa na ɗauki nauyin makaranta. Wancan ya zaburo ya ce kaza ɗinsa kaza kaza. Wanda duk ba kusan masu cikawa a ciki nadir. An yi biya kuɗin makaranta sau ɗaya, sai ce makarantar ta yi tsada. Daga nan a dawo da ita masu naira ɗari ɗari, shi ma ce kai wannan malamai jaraba, kullum kuɗin makaranta, kullum kuɗin makaranta. Wannan alƙawalin ƙarya, Allah fana jinka. Idin lisan sabbaqun ila alwadi, harshe na da saurin alƙawali. Wata nafasu ainihin rubbama la tasmahu bil wafa, ko ainihin kyalewa, yafewa, nafasa ma'ana yanzu ya ce ya ƙyale, kuma ƙarshen da bai kyalen ba. Rubbama la tasmahu bil wafa, da dama ma ba zai iya cikawa ba. Fayasiru alwa'du khalafan, alƙawalin nan zai zama sabawa. Walaka min amaratin nifaqi, sannan ga alamomin munafunci nan wanda ake gudu, kama qala annabi: thalathun man kunna fihi fa huwa munafiqun. Annabi ya ce duk wanda siffofin nan uku suke a kansa, fashi munafiki ne. Manzon Allah ko da yayi sallah ko yayi azumi, ya tafi ina nuna wa duniya shi fa musulmi ne. Ya ce ko da yayi, idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, shine mahallu shahid. Sauran wa idza atumina khana. Amma wurin mu dai wanda muke magana, saba alƙawari. Wanda ya saba alƙawari yana da alama guda daga cikin manya-manyan alamomin musulunci, ko da kuwa ainihin yana sallah yana azumi, ko ɗanka kai masa alƙawarin da ba za ka cika ba, balle matarka. Wa ma aktharu man yatasamahu. Wannan daga cikin irin wannan alƙawari, yanzu misali aure za a yi. Yanzu nan bayan gama ɗaurin aure kwana 7, kwana kaza, sai ga ta ɓangaren wani wuri ya kwance. Wanda yake wannan alkawari da ake ɗauka, kuma ku zo gaban tsofaffi a ɗauki wannan alkawalin, sannan wani a cikin ku ya ci amana. Ita matar ta ci amana ko mijin ya ci amana. Hai, wani abu ya yi muni. Ya yi muni duk inda muni yake. Yau za a waye gari miji bai san abin da mace take ciki ba. Ita tana da wayan za ta iya sanin me yake ciki, amma ita bai san abin da take ciki ba.
Ko kwanan nan wani ya zo yana bani labari, ya shigo ne take muna maganan gado, yake cewa akwai wata baiwa Allah ta mutu a caca, asusun ta na caca kaɗai ta samu wajen an samu miliyan 90. Bai san da su ba. Bai san yanzu ta shiga cacan ba, tunda abu ne a waya. Ya sai gida kaza da sunan wani, ta sai gida kaza da sunan wani ɗan jinjiri, ta sai kaza. To irin wayannan kuɗi ba sa fita sai ga mijin. Sai yanzu yake ganin haka. Wannan ina amana, ko ta mutu ya mutu ina jin haushinta. Aure ba wasa ne ba. Idan aka ce aure, to bai kamata ki yaudare shi ba kya san shi ba, kada shi ma ya yaudare ki baya son ki. Ana son in aka ɗaura auren nan Allah ya kai ku aljanna tare. Tare za ku nemi aljanna. Ba wanda zai ɓoye wa wani wani abu wannan man ba zai ba, kuma wani ba zai bar wani ici mutuncin wani ba. Shine a cikin daga ƙa'idojin akwai amana, tsare amana. Wanda wannan ana sanin su can wurin a ainihin haƙoƙin miji, haƙoƙin mace. To ba su za mu taɓo ba, amma dai shine saba wannan yana ciki.
Assalamu alaikum.
Na
Akarmakalla, yadda alƙawari ya zama a yadda muke rayuwa.
haka.
Akarmakalla, so da dama mutum zaka iya tsaya mai akan alƙawari. To kuma sai ka bi abubuwan yadda abubuwan suke gudanuwa, to malam, mutum zai iya zuwa ya warware alƙawarin saboda kada ya faɗa fushin Ubangiji akan magana.
A shi ne batun ka ya faɗa da wuri tun farko. Don da zarar mai alƙawari kan yi alƙawari ne don a ji daɗi. To tun farko ɓanda a zage ka baka ɗauki alƙawari ba. Sha duk abin da ake so muna so ne mu ga gaskiya. Da in gaya ma ƙarya ka ji daɗi, to zan faɗi ba gaskiya. Ko da ka ji haushi kuma da dai za ka kyauta ka ji haushi na. Amma ko ka ji haushi na sai dai ka ci. Ba zan yi ba. Shi kenan kawai.
Malam, idan mutum ya faɗa zai iya warwarewa?
Irin wannan alƙawari to ya san yadda zai iya warware. Idan ya same su can zai zauna, to yanzu dai ga matsala, na ɗauki alƙawarin da gaskiya ba zan iya yin sa ba. Ko kuma mutum ya ƙoƙari ya cika. In zai cika. Daga nan ya tsare gaba. Wannan ya tsare gaba. Alƙawarin nan bakan da ya ce. Na san da an ce alƙawari zai mama mu'amaloli da sauransu, to hatta aure. Ba ka ganin ko zamantakewar mu na aure yadda muke zaune? Ai kaga kyan magana na a ce miji na nan, matan na nan, suna jin abin da aka yi. Ko duk mai neman aure, duk wacce take neman miji, to ya kamata a zauna da amana, ba sa ba alƙawari. A yi sa akan ce ka ji sharuɗan, to ka je ka ga miji. Kenta ina nan mu ga masa sharuɗan. Wali shi zai tsaya wa mace. Abubuwa dai ga su nan. Kuma ba ku gani abubuwan ya taɓarɓare mana. Ko roƙon Allah muka yi, roƙon bai zuwa ko ina. Mu yi roƙon Allah, mu yi roƙon Allah, in muna roƙon Allah, bangon masallacin da muke roƙon Allah motsi yake. Motsi yake saboda tsabar amin. Tsabar amin. Za ka ji bangon yana motsi. To amma kuma za ka du'a bai je ko ina ba. Zukatan mu ba kyau. Cin amana ya yi yawa. Amma wanda muke magana saba alƙawari kawai yana za mu tsaya yau. Sauran sa biyu baya. Ba'dun nasi wa ma aktharu ba ma yatasamahu ba'dun nasi. Ya yawan mutane su halatta wa kawunansu dandanan bil wa'ud da alƙawari, wa yakhlufuna al mi'ada, kuma su saba alƙawari. Yanzu nan za a je in ma taron islamiyya wa in ma kai mu'amala mutum da mutum ma, kamar da yadda wannan ke magana. Duna uzurin, ba wani uzuri shar'i, dama can ya ɗora mutum ne. Yukhawwiluhum lidhalika, ba wani uzuri da ya same su. Wa tilka afa, wannan bala'i ne na hasa'idul alsinati. Masifa ce dukkan masifa. Bal maradun khaliqun bil muslimi, ciyo ne ya dace ga musulmi an yi alija nafsu, ya taimaki kansa kafin ya mutu. Idan ka mutu da wannan, idan ya mutu da wannan, in ta mutu da wannan, za fa ta raina kanta. An alwuqu'i fihi wa huwa mudu'atun lidiya'il haqqoqi. Kuma wannan hanya ce ma ta asaran haƙoƙi wani lokaci. Wannan alƙawari akwai tozartar lokuta, asarar lokaci. Mutum ne ce maka yana zuwa, Ka bar komai shi kenan, sai gashi bai zo ba sai bayan ƙarfe 3. Kila bayan sallah kai da shi ƙarfe 1 ga mafi yawa ko 2, sai gashi sai 4. Ka yi haƙuri, cewa zan yi haƙuri, ka cuce ni, ka cutar da ni. Ya kamata ne mutum ya alƙawari ya ƙara da minti kaza, cewa ne ka cutar da ni, tunda na bar abin da nake, kila la Allah mutane a ɗan fara tunanin za a gyara ga yadda muka yi da ku. Balid ya ila awqati ala al-akharina ahyana ukhra wa mujibun li saqati wadana haifar da fushin Allah wal bagada'a aini fi ahyanin thalithatin, wannan na haifar da wannan saba alƙawarin gaba. Wa hal alimta ayyuhal muslim, musulmi ko ka sani? In baka sani ba ya kamata ka sani yau. Annal wafa'a bil uqudi, cika alƙawari, min sifatil mu'minin. Wallahu ta'ala yaqulu ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud. Wa hal alimta anna al wafa'a bil wa'di karamu, ka san cika alƙawari daraja ne wa muru'a mutunci ne. Wa anna al khulfa, saba alƙawari, fil mawa'idi bukhulun bil jah, rowa ne kai da matsayinka, bakhilu kuma shiga aljanna kai tsaye. Aw bil mal, rowa kai da dukiyarka, kai alƙawari za ka ba da ba ka ba da ba, haza bukhulu. Aw bil waqti, ko kai rowa da dukiyarka, in ma dai matsayi, kila wani ya shiga wata harka kace ina zuwa, zan zo ba komai, ka ki zuwa. Wa imma ainihin lokaci da aka yi da kai, ka ɓata mutum lokaci. Wa imma a ainihin dukiya. Wa kulluha mazmuma. Duk wanda ya saba alƙawari a waɗannan abubuwa guda uku, imma matsayinka, imma dukiyarka, imma lokaci. Idan ba za ka mutum abu tun farko ka ce masa kada ka yi abin nan mai yake da suna, ya kamata ba zan iya ba kawai. Wa huwa istighfafun bil akharina, ai ma raina mutane ne, wulakanci ne, la mubarrir lahu, mutum bai da uzuri. Illa ya kace dai wanda yake a kanka kai ƙoƙari ka cika, wanda nan gaba ka san dai, amma wannan na fitar da kai daga cikin mutane. Wa ilaika namuzajan, ga wani misali da minal wafa'i law lam tastati al kurama, ko da masu mutunci wasu sun kasa cikawa, illa ala ko da masu mutunci ba su iya cika ba, ko da a ba kana kan gadon mutuwa ne ya kamata ka cika alkawari. Ba mutuwa ne abin yi ba, a'a, wannan alkawarin da ke kanka, mutuwa ta zo ma, ka hanga ka ji jikinka, ka hanga, to ka kira mutane ka cika wannan alkawarin ɗin. فهذا عبد الله بن عمر رضي الله عنهما حين حضر به الوفاة، da mutuwa ta same shi. Innahu kana khataba ilayya ibnati rajulun min Quraish, haka yake yana kan shimfiɗan mutane cewa wani mutum daga Quraishawa ya nemi yata. Wa qad kana minni ilayhi shubhul wa'di, tunda ya nemi yar aure na akwai wani abu mai kama da alƙawari alƙawari. Wa wallahi la alqa Allah bi thuluthin nifaq, ba zan sadu da Allah ba da ɗaya bisa uku munafunci. Idza wa'ada akhira, kaga saura biyu, ba zan je lahira da reshe daga cikin rasa munafunci ba. Ya kalli masu zaune ko da shi ya ce ushiduku anni qad zawwajtuhu ibnati, na shaidar da ku na auren masa da yata, ba sai an yi gayya ba. Kuma ka duba irin su Abdullahi dan Umar, ko da baka san shi ba, abu ɗaya za a gama ka san shi, ɗan halifa ne, ya ko ɗan mai anguwa ne, ko ɗan sarkin gari, ko ɗan kaza. Ka dubi yadda suke ba ma, amma shi ya saya auren da ita a wurin mutuwa, a kan shimfiɗan mutuwa. Auren ya ɗoru, la nemo shaidu, a kawo sadaki, a kawo menene daga baya, tun da aka je ni kawo tafoyi wanda mu yanzu muke azabtar da kanmu akan aure. Idan za ka yi aure sai danginka na Legas sun zo, na Kano sun zo, na Maiduguri sun zo, na Sokoto sun iso, yan Adamawa sun iso, wasu daga Garwa, wasu daga Niyami, duk sun zo sun haɗu sannan.
Saboda rashin sanin kimar lokaci. A tare fa taruwa za a yi ta dariya. A ta dariya. Shi kenan, to wannan dariyan ita ce zumunci? A cikin dariyan nan za ku zauna ku zagi wannan, ku zagi wancan, ku ɓata wannan, ku ɓata wannan. Maimakon zumunci sai dai ku tafi gida da zunubai. Ina kwance bai da lafiya, ɗan halifa. Ɗan halifa, ko da yake mutane ni sai dinga ganin kamar ba su san waye Umar ba. Radiyallahu anhu. Dakarunsa sun wuce Ghana. Can gabas sun wuce Fargana. Tunda shi ne sai da ya durƙusar da gabas da yamma a duniya. Kudu da arewa ne da sauran. Amma iya inda annabi na yi mafarki ya gani sai da zamanin Umar aka kai musulunci ya kai wurin. Amma ga ɗansa zai aurar da ƴarsa yana kwance a jinya a asibiti. A asibiti. Malam ya ce yanzu ya ce auren ko yayi. Wani zai ce ma an zakalkale. Ko ba a ce kun zakalkale ba shine zai zakalkale. Sau nawa in kace za ka nemo wani asabu ka dubi Abdurrahman bin Auf. Duk da ba maganan auren muke ba, muna magana dai ainihin hasa'idul alsinati. Da ya zo ya aure ma annabi bai sani ba, ganin sa ida alaman aure. Ce kai, wannan turaren ba mai sashi sai wanda ya aure. Ka yi aure ne? Ce na yi. Nawa ka kashe? Ce na kashe ka. Ce to shikenan, Allah ya sa albarka. Amma ka nemo kora ko ka yanka mutane mana su ci. Ka ji labari ka yi aure. An gama. Irin su Abdurrahman bin Auf, ka nemi tarihin waye Abdurrahman bin Auf da kila za ka fi ɗaukar maganar da mutunci. In kana jin maganar haka, kila ka kalli mai magana. In ka kalli mai magana za ka raina magana. Za ka raina magana. Tun da mai magana ba shine da ita ba, karantawa yayi. La'alla ka je ka karanta wa'annan mutane ka ga yaya suka rayu. Za ka gano ka ce ashe ba ce komai ba. Ikhwatal imani, wa thammata afatun, akwai wani illan daban mai girma min afatil lisan. Yanbaghi tanabbuhu laha. Kowannen su bakin ta an faɗi da washi haka. Ala wa hiya kasratul madahi, yawan yabo. Hada yabo yabo. Fil wajhi, a gaban mutum kuma. A zo a yabe ka a gaban ka. Wa hiya mulikatun lil madihi, yana halaka a ainihin mai yanda yake yabo. Allah sarki Abdullahi dan Umar, ada ba dan Umar ba, dan Mas'ud radiyallahu anhu. Ga irin siffar jikinsa da sauransu. Wata rana ya fito daga cikin gida zai ga masallaci, ya ga ƙofar gidansa dan fare. Ya fito aka mai iri, ina za ku je? Me ya faru? Ita a mun zo ne mu taka ma mu je masallaci da kai. Sai ce wannan kaskanci ne. Kun halaka wanda kuka yi wa, kuma kun tozartar da kanku. Daga yau ka ɗan sake ganin wani. Yanzu ko sai mutum ji daɗi. Duka wa'annan gasu na ai wurin addini za ku. Ballan zana ce maka a yi gayya ta da shi wurin daurin aure ko wani buki. Ga wa'annan bayan Allah ba Allah ya tsare su. To wannan yabo fil wajhi wa hiya muhlikatu lil madi. Ko zo a tsayar da kai a dinga yabon ka, kai ne mai kaza, kai ne mai kaza, kai ne mai kaza, hanya kaza, kai kai makaranta kaza, kai kai menene, kai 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 ka yafe kaza, kai ka aikata kaza, kai ka aikata kaza. Ikon Allah. Lil ma to ko da kuɗin aljihun ka kai ba za a yi maka ba. Wal mamduhi, da wanda aka yaba, khassa idza kana al mamduhu, in wannan wanda aka yaba aqalla min mamtadaha bihi, ƙasa da abin da aka yabe shi da shi. Shi mutumin an tura masa yabo ne wanda abin da ake ce masa ɗin nan bai yi ba. Amma al-madi, shi ko bai yabo, fahiya tufdi bihi ila al-kadhib, don sai ta kai shi ga yin ƙarya. Sai ya nemo ƙarya ya haɗa da wanensa ya aikata kaza. Wa qad qala Khalid ibn al-Walid ibn Ma'dan rahimahullah, man madaha imaman, wanda iya bi Imam, aw ahadan bima laysa fihi ala ru'usil ashhadi, ba'athahu Allah yawmal qiyamati yata'atharu bi lisanihi. Ay kunji wanda ya bi liman, kila ka ce limamin sallah, duk ka ɗauke shi.
Limamin sallah da limamin gari, shugaban ƙasa ko gwamna ko limamin sallah, malaminsa ya yabe shi ainihin da abin da bai yi ba a gaban jama'a. Shine ma'ana man madaha imaman, ko na irin liman ne, aw ahadan bima laysa fihi, da abun da bai yi ba, ala ru'usul ashhadi, a gaban jama'a ya zo ya dinga wani kaza ne, wani yayi kaza, wani yayi kaza, wani yayi kaza. Kaza abin da zai faru gobe kiyama, Allah zai tashe shi gobe kiyama. Na akwai yawmal kiyamati, ku rubuta. Ya ta'assaru bil ina tuntube da harshensa. Malam, ya za a mutum tuntube da harshe? Ba mustahil ba wurin Allah. Zai wahalu, zai abazartu, harshensa sai ya zazzago ƙasa, zai munin gari. Sai dai ka surata a kwakwalwanka in yana tafiya sai taka harshen. Yanzu ka kaman wannan da ake bata sai na dinga ɗarikewa. Mai dogon riga tana jan ƙasa sai ya dinga riƙe, in ku ba haka ba sai dinga tuntuɓe. Misalin abun akwai kwata, in bai ɗaga ta sama ba, in zai ɗaga ya tsallake kwatan nan sa gani ƙarshen ta sai ta buge abun nan ɗin gaba sai ƙasa. To gobe kiyama wanda iya bi wani gaban jama'a da abin da mutumin nan bai yi ba, to zai dinga tafiya yana tuntuɓe da harshensa a filin alkiyama. Ya yi kunji. Sai dai ban sani ba ko kun gane ko ba ku gane ba. An gane ba. To Allah ka tsare. Ko so in babu wani abu daga hasa'idul alsinati sai wannan, wallahi ya ishe mu hatara. Tunda wayna duk wanda aka faɗi zaka ji na gaba ya fi shi haɗari, na gaba ya fi shi hatsari, na bayan shi ma yana da nasa hatsari. Wa kad yufdi bihi almadahu, yabon nan zai iya kai shi mai yabon kira alkazibi, yabo na ƙarya, ila riya, hasa ya yi riya ya ƙara. Ko mutum ke son kaza ya ce na tare maka kaza, na gaya masa kaza, wani kaza ya zage ka, na tashi na ce ni ban yadda ba. Shi ne magana banza. Wa isa ka? Zai kai shi har abun da bai yi bai ce yayi. Fa innahu bil madahi, da wannan yabo, mazharu lil hubbi, siffa ce, sura ce ta soyayya. Wa kada la yakunu, tunda wanda kaga ina yabonsa, to kaga ai siffa ce yana son wanda yake yabon ko kace wani mutumin kirki ne, me kake nufi, kana son shi kenan. Wa kada la yakunu, zai zama kuma babu so wanda nasa kawai ke so. Ya shi fita ya zumbuɗa masa yabo, ya zumbuɗa masa yabo, in ya gama ya zage shi. Wani a zuci, wani har a fili ba. Wani har a fili zai je yana zagin sa wani wurin bayan ya gama yabonsa. Kaga zai nuna yana son shi ne, hisa yake masa, alhali kuma baya son shi. Me yake da la yakunu mu'taqidan li kulli ma yaqulu, bai yadda da abin da yake faɗin ba, kawai faɗi yake, tambayowa yake, ya ƙara abin da yake gani zai ƙaru. Fa yasiru bi dhalika mura'iyan munafiqa, gariya kuma yana faɗi a zuciyarsa abin da baya ciki. Me munafunci? Ba ka fito kana magana da abu a baki ba, zuciya ba haka ne ba. Mutum ya fito ina yaban ka, ina gaya ma abin da ke gaya maka, sannan ba haka ba ne ba. A shine nifaka. Idan wannan bai zama munafunci ba, me munafunci a duniya? Ka zauna a gaban mutum kana nuna masa kana tare da shi, kai yaron shi ne, kai kaza ɗinsa ne, kuma ƙarya ne. Yana tashi daga inda kike yi ko bai samu abokansa dinga zumbuɗa mazagi. Wannan kanka ake ji. Duk abin da kayan kwaɗi na hakan ka zai ƙare, hakan ka zai ƙare.
A karam kallah.
Ba wasu na cewa tsuntsun da ya janyo ruwa shi zai doka nan.
Wannan ai an meza da shi sana'a ne ma yanzu.
To subhanallah, wannan kuma sana'a bare ba. Kamar da dan wake cewa wannan ban mai shi kamar sana'a yanzu. To wannan kuwa in mutum zai nemi sana'a, wallahi nemi sana'a to wannan ba sana'a ce ba. Kuma ai kun ji shi a baya. Annabi ne iske me ishe mai yabon mutane a gaban jama'a wanda ba su yi ba. Kullum kusa. Ba gobe kiyama zai dinga tuntube da harshensa ba. Harshensa zai zazzago ƙasa yana tuntube da shi. To maganan annabi in aka ce baka hadisi, Farkon kafin ka shiga musulunci sai ka yi alkawarin za ka gaskata duk abin da annabi ya faɗi. Mu da muka tsinci kanmu cikin musulunci, iyayen musu mana alƙawarin nan. Kakanninmu sun yi mana wannan alƙawarin, mun tashi a kan alƙawalin ainihin bin wancan abun da iyayen suka alƙawarin ma mun taso muna bin sa. Don haka nan wanda ya shakkan waccan magana ya warware sharaɗi ɗaya na musulunci, don haka ba musulmi ne ba shi. Kuma za a je gobe kiyama zai gani. Har aka faɗakar da shi shiru abinsa, to babu damuwa, zai sadu da Allah. Annabi ma ta ce fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Aya ce ma sai ka gaya musu haka. In ka ga dama ka gaskata wannan magana, ka da ka fita waje ka ce ƙarya ne. Ina maka tsoro yanzu ka tashi cikin jama'a ka ce ƙarya ne, wannan kuma za ka sa da abin da za ka sa da shi. Amma ka samu ka je wurin ka faɗi abunka, wannan kanka. Illa an yakuna lidhalika darura, sai in dole ce. Aw maqasadun shar'iyyun tayyibun, ko wata manufa ta shari'a, fatilka tuqaddaru bi qadariha. Akwai ra'u a tsakanin nan. Wal madahul kadhibu, wannan yabo na ƙarya, lahu atharuhu sayyi, ina da illarsa. Al mamduhi, mai yabonka yana cutar da kai ta inda bai sani ba. Ko da malami ne kakka dauna ɗalibi zai ce maka ai kai yanzu kaza ne, wannan zai ce maka kaza ne, sai kai ka rudi kanka, ka rudar da kanka. Har kana da iko da shi, shine zai zama wancan hadisi, duk ɗalibin da ya taso yana ce ma kai kaza ne, ya bi kasa ka watsa masa. Yadda ka ji ka kana kaza da ƙarya kake, da gaskiya ne da baka faɗi ba. Faqad yu'addi bihi ila kibri, wannan ake yabo ina kai mutum ga girman kai. Wal ujubu, ko baka hawa da wuri, amma sannu sannu ma da sai sun tara ka, sun kumbura ka, sun mai shiga wani abu daban. Wa kada yaq'udu bihi anil amali, irin wannan kan hana mutum aiki. Me yasa zaka ne idan an kwarzanta mutum, an kwarzanta mutum ranan aiki ba kana ya ga liman ya shigo irin wannan aikin ba, shi ma ya zo aiki. To Allah ya gafarta mana, na aiki zaka yi. Ina jin na zo da alkebba na ko kallo ba zan sami ba, sai dai nesa nesa ko in an gama an shigo. Amma na zo aiki ba, ai za ka ga irin yadda za ka gani. Ba aiki ka zo ba ya mutakabbir, sai dai akwai wani kawo ka zo ka sa kaya a ranar da ana aikin kasa, ko za a yi aikin gona, ko za a mai ka yabo fararen kaya kasa ba aiki ka yi ba. Ko da kwai ina son Malam Umar ne ranar aiki. Muna son mu ganka kamar wancan yaron mai kasa, mai siffa kasa kasa, sai ka yi dottijo, don Allah ka zauna ka rufa mana asiri, ka zauna inuwa ka rufa mana asiri. Ce ina aljanna kuke nema? Aljanna nake nema. A ran nan yara sai sun yi aiki ninki, za ka ga an daina dariya. An roƙe ka, wanda ake jin kana jin kunya shi ya zo, ka fatattake shi, ka juya ka je ka ɗauko ka kama tsintan wake, ce inna lillahi wa inna, ce mafi sauƙin mu tsince waken nan, in ba haka ba tsohon nan ba zai huta ba. Kaga masu hankali za a tsaya a yi aiki ƙarshen tsin kafin ka ɗauki ɗaya sun ɗauki 10. To a nan nan aikinka da kai kusan ya fi nasu, tun da ganin kai ne za aka aiki. In kuma masara ake ɓalla, aka yi da kai, aka yi da kai, ka koma inuwa ka zauna, suka ce ba za su je ba. To wannan kaya bai kamata ka sa shi ba. Shi ina na san inda Allah zai mai da ni. Ba mamaki a yanzu in koma wani matsayi, zan ci da kaina, in sha da kaina, Allah zai bani yadda zan ci abinci. Akan in zauna ku kawo min, na san abin da za ku yi min, kila ku yi kawo mu. To ko ba ku kawo mu ba, Allah zai kawo abin da zan ci. Kuma da lafiya ta ban yadda na yi saka ba. To amma haka zana ana wannan ya zo daga nesa, Allah ya gafarta mana. Wancan ta wannan nesa, Allah ya gafarta mana. Mu dai kaza da kake bai mana daɗi, ya ce ka yi muku daɗi. Ni kuma za ku kashe ni? Kuna jin daɗi ni ku kashe ni? Hissan wa ma'ana. In aka riga aka tara maka ƙasa kana zaune kullum ka zauna a tsakiyar tabarma, dan nan suka watsa ya za ka yi? Dama ba ka yadda ba, da suka kawo tabarma su suka shimfiɗa, nemi gefe can ƙasa ka zauna. Ya jira ba ko mai tabarman yanzu. Amma ni ba ta ce ba.
Mai yabonka malam maƙiyinka ne ba ta sai dai jahili ne. Shi a wurinsa tsammani ke abin arziki ke. Saboda kana wa kada yuqidu bihi alal amali, wannan kan hana mutum aiki. Wa tashbiri fil jiddi, da zakewa. Wali haka mu mulki ne, in shugabanci ne a duniya, to shugaba ya fi kowa aiki. Shugaba ya kan ce duk sauran ku koma ku zauna, yanzu ni ne yau jaba kaina, sauran nawa ne. Isa tarihin Umar ke da nauyi. Wata rana irin wannan tsakiyar rana aka ce sai wasu mana ya gan shi ya bi raƙumi da gudu, raƙumi ne fita daga cikin raƙuman zakka. Ya bi ga makiyayan ana kallo abin nan ya je dawo da raƙumin. Usman ya kira shi ya ce habawa ne, ga yara muna da su, ga menene muna da su. Ya koma inuwa Umar Usmanu, da zafi rana da zafi, koma inuwa, koma inuwa, ni ne Allah ya wajabtawa. Ni Allah ya ɗora, yanzu raƙumin nan ya bata ni kaɗai za a tsiye. Ba za a tsiye ka ba gobe kiyama, ni za a tsiye. Haka bai ruku ba. Duk abin da ya gudana ƙarƙashin ƙasa Allah ya maka hisabi da shi. Sai dai in kai abin da aka wannan kuma tsakanin ku da Allah, ran da aka je gobe kiyama ice maka ba komai, to haka ake buƙata. In kuma ka sadu da abin da ka sadu da shi, to zaka je. ولهذا قال عليه الصلاة والسلام لرجل haka annabi ce wani mutum madaha rajulan indahu, ya ce wai haka qata'ata unuqa sahibika, ya ce ka yanka wuyan abokinka, law sami'aha ma aflaha. Ai da bai ci da zuciyarsa ta mutu. Ai wane yanzu shi kaza ne, daga nan sai ka nemi wuri ka zauna. Ai kamar 'ya'yan Hausa ne, duk ɗan da ya bijinta kana gwada shi, to shi kana yaban shi ɗaya ina koma gefe ya zauna. Ƙarshen ta makamin ma kanka zai dawo shi. Kuma ba inda za shi kana yaban shi yayi abun arziki ya koma ya zauna kenan. Ba zai iya tsira komai ba sai ta kaburanci. Saboda kana wanda ya yabe ka ya yanka ka, kaga yankawa ma'ana ne daga yanzu ka mutu. Daga inda aka yi ce ga kuɗin da kake diga kaza, nan da kuɗin ka suka ƙare ba za ka yadda ko ba. Kuɗin ka suka ƙare ba ka ya ɗaukan motar ka kace ai min lodin Abuja. A kana tsohon mai mukami kaza, ce a to mukami ai daban, ni daban. Mukami tafi abunsa, yanzu ni ne ba mukami ba ne ba, ko yi min lodi Abuja zan ko je ko min lodi Kano zan. Duk surutu mai surutu masu ce ah Alhaji wani kuɗi sun ƙare yanzu kabu kabu yake ce i ya fi dan yin sata ko. Ya fi in je in maula a ƙofar gidan wani Alhaji daga cikin yara na da na yi musu hanya suka samu kuɗin je in yi maula a wurinsu ba su isa ba. Ko in koma wani mai gida na ina zaune a ƙofar gidan ɗin. Wannan ni yanzu zan iya abin ɗin da kaina, wannan na gode wa Allah ba mai bina ba shi. Ban yi sata ba. Kabo kabo nake, to ina godiya ga Allah da wannan kabo kabo. Don haka wanda iya be ka zai sa ma girman kai ko halaliyarka da wuya ka iya nema. Wa fi lafzin wailaka qata'ata unuqa sahibaka. Man kana minkum madihan, duk wanda zai yabo a cikin ku zai yabi wani akahu la mahal falyaqul ahsibu fulanan wallahu hasibu. Ina jin wane ne amma Allah ne mai masa hisabi. Wala uzakki ala Allah ahada. Ban tsarkake wani auren Allah wane ne? Ka ahasibuhu kaza wa kaza, ina zaton sa kaza ne, ina zaton sa kaza ne. In kana ya alamu zalika minhu. Wa lima fil madahi, saboda abin da ke cikin yabo min afa na illa. Qala Abu Hafs Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu al-madahu huwa adh-dhab, ay yabo shine yanka. Wa dhalika li'anna al-mamduha, don duk wanda aka yaba huwa alladhi yaftaru ala al-kadhibi ala al-amali, shi zai yanke daga aiki. Daga inda aka yabe ka kai dan wane ne, aka yabe ka kai dan attajiri kaza ne, mala an kashe ka, kai ne zaka daina yin aiki ƙarshe. Wal madahu yujibul futur, yabo na sa mutum ya sakwarkwace. Aw li anna al madaha yurithu al ujuba, yana haifar da jiji da kai da girman kai. Wa huma muhlikani kadhabhi suke ainihin kadhabhi falidha shabbahahu bihi, saboda haka ya siffata shi da wannan.
Min huna qala alaihi salatu wasallam ne annabi ke cewa idza ra'aytumul maddahin, in kuka ga masu yabo, ɗalibinka ya zo zai ɗora ka, talakanka ya zo zai ɗora ka, yaronka kana attajiri ya zo zai ɗora ka, watsa masa ƙasa. Ba wai kana tafiya a gari ba ka ga wani na yaban wani ka yabi ƙasa ka zuba musu, ka ɗauko wa kanka rikici. Da wani ya gane hadisin an gama roƙa a watsa musu ƙasa, ai ba wurin ka suka zo ba. In ko wurin yaron ka suka zo shi ne, ɗalibin ka suka zo na haka a matsayinka na malaminsa na haƙiƙa kana iya musu haka. Amma ba ka gansu haka ba ka ce za ka je ka ebi ƙasa ka watsa musu. Ɗalibin ka yanzu na ce ai kai ma wallahi ba don kai ba da al'amura sun lalace, wallahi mu muna amfani da kai, wallahi kaza kaza kaza. In dai da ƙasa ɗebi ka watsa masa fiska. Matsiyaci halaka ne kake so kai, bayan wani kake ba. Kana sarki Allah ya baka dan mukamin ka, to suka zo za su tsaya sai maka irin wannan wai ya bi ƙasa ka watsa mutum. Ce mugu ba alheri kake nema na da shi ba. Ni a wani ame halaka ne ka zo yi. Yace idza ra'aytum al-maddahina fahafu ala fi wujuhihim at-turaba. Haka annabi ya ce. Allahumma ja'alna min al-muttaqin وجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه واهدنا لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت.